Alhamdulillah. Kamar da yadda na faɗa jiya da shekaran jiya, alhamdulillah, shi gashi Allah ya sake tara mu a wannan waje mai albarka. Shekara wasu shekara da shekaru ana yi da su, wani ma tun farkon da malam ya fara karatu, wasu har yanzu gashi suna zuwa. To alhamdulillah, gashi Allah ya kuma tsawaita rayukanmu, ya kama cikin wannan wata mai tarin albarka, wanda babu wani wata da ya kai shi wato falala da darajoji na Ubangiji. Kuma da wata ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah yana gayyata bayi zuwa walimarsa. Wato dukkanin Allah ya gayyace mu zuwa walimarsa, shine mu tsaya a cikin abin da Allah yake so, mu nisanci abin da Allah yake kuma mu nisanta, a yawaita karatun Alkur'ani, a yawaita ambatan Allah, a yawaita salati ga manzon Allah. Kamar yadda ya zo a hadisai, wato manzon Allah yana cewa ka ciyar da abinci ga mai azumi kamar ka yanta wuyaye ne. To an sai yanzu ba a samun ma bawan balle ka yanta shi. To sahabbai suke cewa, "Ya Rasulullahi, na muke da yanta wuyaye?" Su a lokacin akwai bayin, amma ba ƙarfin da za a yi a je a sai bawan a yanta shi. Shine manzo Allah yake cewa ko da rabin dabino ka bawa mai azumi, to kaman ka yanta wuyaye ne. To kaga abin ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma kai ya zo a hadisai cewa duk aya da karanta ta Alƙur'ani za a baka ladan saukar Alƙur'ani. Aya ɗaya tak, duk ayar da ka karanta, to ladan saukar Alƙur'ani ake bayarwa. To ina falalar da ta wuce wannan? Ba na wata ne ake samun wannan? Babu. Ga kuma addu'o'i, kuma an ce a wannan wata duka Allah yake saukar da arziki ba bayi na tsawon shekara guda. To shi yasa ake cewa, annabi yake cewa a dage a yi ta addu'a, a roƙi Allah arzikin duniya da lahira a wannan wata mai albarka. To lalle mu dage, kar mu yawaita bacci, kar kuma mu yawaita hira ko wasu abubuwa. Maimakon ka yi hira, ka yi karanta Alƙur'ani. In ma baka iya karatun Ƙur'ani gaba ɗayansa ba, karanta surar da ka iya koya take. Sauran lokaci kuma ka ci gaba da istighfari, ka ci gaba da yi wa annabi salati. To ba ƙaramin arziki ba ne. Shi kansa salatin in kai ninka shi ake. An ce in kai salati ɗaya, wato wannan da ake cewa in kai ɗaya Allah zai ma 10, in kai 10 Allah zai maka 100, in kai 100 Allah zai maka 1000. Wannan ninkin da ake, to shi duk ɗayan da ka yi, wannan ninkin sai an ninka shi sau 70. To kaga abin falalar tana da yawa. Shi yasa lokaci ne mai tsadar gaske, ya kamata mu dage ya zama mun raya shi cikin ambaton Allah. Kuma duk abin da za mu yi nan fa, shi Allah fa ba shi za mu yi wa ba, kanka kake yi wa, kanka kake wa. Duk abin da kake yi, kanka kake yi wa. Don manzo Allah na cewa ba wanda zai mutu sai yayi nadama. Aka ce duk ibadi yadda mutum yake, ce duk yadda yake sai yayi nadama. Ice domin za a zo da rayuwarka awa bayan awa kana gani. To duk awar da ta zo shiru ba wani abin da kai na alkhairi, sai ka ci kash. In ka ga abin da ake bayarwa na alherin da kai a wasu lokutan, sai ka ce ina ma wancan lokacin na yi wani abin arziki. To amma shedan ya riga ya baza mamu da wasu abubuwa da dama, sun ɗau hankalinmu, sai a yi ta hayaniya ko a yi ta surutu ko a yi ta kallace-kallace ko a yi, musamman yanzu lokacin da waya ta zo, sai ga mutum yana ta ɗan danne danne, an ɗau hankalinsa dai. Yahuda sun zo da abubuwa, duk da dai mai amfani ne, amma an ɗau hankalinka, an sun soka shi a wani, sun makale ka a wani waje. Maimakon a ga Ƙur'ani a hannunka, sai a ga waya kana ta danne danne. Kuma da wani zai tambaye ka me amfani wannan danne dannen, baka sani ba, sai ka ce kawai dai kai kana ɗan hutawa ne, nishaɗi kake yi. To wanda ka zo hutu don guzurin lahira, ina kai ina nishaɗi? Ai ba nishaɗi. Zaman awa ɗaya na lahira da zaka tafi, kuma sakamakonsa zaka ci a iya wannan zaman lahira. Ai ya kamata lalle a sake ɗamara, kuma a ‘ya'yanmu da jikoki a dinga koya musu abubuwa na bauta Allah da karatun Ƙur'ani da salatin annabi, don su taso. In ba su saba tun suna ƙanana ba, in sun girma fa da wuya su. Amma koya ishe ka zaunar da 'ya'yanka, ka sa su su wani abu, ko karatun Ƙur'ani ko salatin annabi ko istighfari, ko minti 10 ne, ka ce kowa ya yi kafa goma goma ma misali, haka alheri ne babba, sai gaba za ka ga amfanin wannan abu.